الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 miladiya 2023. Ci gaba da tafsirinmu a cikin Suratul Baqara, aya ta 47, wanda yake a jiya mun yi tafsiri akan wannan aya da Allah ta'ala yake cewa ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya ku bani Isra'ila, wannan muka bayanin hikima da dalilin da yasa Allah ta'ala ya maimaita wannan kira na cewa su tuna ni'imar da Allah ta'ala ya musu, don abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko, domin ƙarfafa musu wannan kira ɗin da kuma tunatarwa akan ni'imar da Allah ta'ala ya musu. Abu na biyu, don yi mana bayanin yadda su waɗannan banu Isra'ila ɗin suka cika wajen rafkana, mana rafkana su taka inta daga barin ba da haƙƙi na wannan ni'ima da Allah ta'ala ya musu. Sannan abu na uku, Allah ta'ala ya maimaita wannan kiran ne domin ya alaƙanta shi da gargaɗin azaba mai tsananin gaske idan sun ƙi yadda su bi umarnin Allah ɗin. Domin wannan kira da Allah ya musu ɗin ya cika ta ɓangare guda biyu. Na farko, an kwaɗaitar da su idan sun cika alƙawarin Allah, Allah ta'ala zai cika musu alƙawarin shi, shine samun aljanna da rahmar shi. Na biyu, idan kuma ba su cika wannan alƙawarin ba, Allah ta'ala zai musu ainihin azaba, shine abin da zai zo a nan gaba na jan kunnensu. In suna tunanin akwai wata rai da za ta taimaka musu ran tashi alƙiyama, babu wannan rai ɗin. Sannan kuma in akwai suna tunanin akwai wanda zai cece su, ba zai cece su ba. In suna tunanin za su iya ba da wani ya fanshe su a mishi azaba a madadinsu, shi ma wannan duka Allah ta'ala ba zai amsa gare su ba. Sannan idan suna tunanin akwai wanda zai taimaka musu, ba zai anin taimaka musu ba. Shi ne ayar za ta biyo nan gaba da Allah ta'ala yake cewa taqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala tuqbal minha shafa'atun wala yu'khaz minha 'adlun wala hum yunsarun.
ولا يقبل يقبل
Wala wala yuqbalu minha shafa'atun, ba za a amsa ceto gare su ba. Sannan wala yu'khaz minha 'adlun wala hum yunsarun. To wannan muka yi bayani akai, sannan kuma muka yi bayani a jiya wa anni faddaltukum 'alal alamin, ni na fifita ku akan talikai. Sai muka yi tambaya a nan cewa wa'annan dai banu Isra'ila da Allah ta'ala yake magana da su, suna dai banu Isra'ila da suke zaune a garin Madina tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. To su ne suka fifici dukkan al'umma gabaki ɗaya daga cikin har da al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Muka ci a'a, ba su fifici al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, saboda dalilin da Allah ta'ala yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum. Muka karanta wannan, sannan ga hadisi na Mu'awiya bin Haidat al-Qushari radiyallahu anhu, shi ma ya nuni akan wannan abu.
Sai muka yi bayanin cewa abin da ake nufi a nan ana magana iyayensu, darajar iyayensu darajar su ce, girman iyayensu girmansu ne. Dalilin da yasa ake maganin cewa ba su ake magana ake ba, amma ana magana iyayensu ne, wannan kuma ya alakanta cewa har da su ake magana, dan daga wajen iyayensu suka fahimci Attaura da Injila, daga wajen iyayensu suka fahimci manzan da zai zo da ƙarshe. Muke bayanin cewa da wa'inci ake magana, amma kuma ya haɗa har da su duka ake. To wannan muke bayani a karatun a jiya. To yau za mu ɗora insha Allah. Menene ake nufi da wacce aya ko wacce gaba, wa anni faddaltukum alal alamin, cewa na fifita ku akan talikai? To a nan wajen malamai sun kasu kashi biyu wajen wannan fifitawa. Wasu suka ce fuddilu alal alamin, su wa'annan Banu Isra'ila an fifita su ne akan talikai. Wani talikai ake magana? Aka ce na zamaninsu. To wannan fifitawa ne, sai suka ce bima utu min al-mulk, dan abin da aka ba su na mulki, war rusul, da anin manzani da aka aiko dewa a cikinsu, wal kutub, da kuma littafai da Allah ta'ala ya saukar, ala alim man kana fi zalika zaman, akan talikai waɗanda suka kasance a wannan zamani. Dan suke cewa fa inna likulli zamanin alaman, kowane zamani akwai talikansu. To shine inda Allah ta'ala yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum lam yu'ta ahadan min al'alamin. Lam yu'ta ahadan min al'alamin ko ma lam yu'ta ko ma lam yu'ta ahadan min al'alamin, ma lam yu'ta ahadan min al'alamin. Wa iz qala Musa, lokacin da Annabi Musa ya ce liqaumi ga mutanansa, ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya yi akan ku, iz ja'ala fikum anbiya, lokacin da Allah ta'ala ya sanya annabawa a cikin ku, waja'alakum mulukan, Allah ta'ala ya sanya ku zanto sarakuna, wa atakum, Allah ta'ala ya baku ma lam yu'ti ahadan, abin da bai ba wani ba, min al'alamin, daga cikin talikai. Kaga ana Allah ta'ala ya fifita Banu Isra'ila akan talikan zamaninsu. Daga ciki Allah ta'ala ya sanya musu mulki, akwai sarakuna a cikinsu. Allah ta'ala ya sanya musu manzani, akwai manzani da yawa a cikinsu. Allah ta'ala ya ba su anin littafai da aka saukar daga sama don shari'arsu, wanda yake wasu al'umma waɗanda yake ba su ba, ba su da wannan. To shine Allah ta'ala ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba wani daga cikin talikai ba. To yana daga cikin wannan. Da wannan shine waɗannan malamai suka ce an fifita su akan talikai na zamaninsu, alam na zamaninsu, da wa'annan abubuwa da muka ani ambata. To wannan muka kalla ni'ima ce mai girman gaske. Daga ciki akwai ni'imatun azimatun diniya wa duniyya, ni'ima mai girman gaske ta addini da kuma ta duniya. Mecece ni'ima ta addini da Allah ta'ala fifita su akan dukkan halittu? Na farko shine annabawa da aka aiko musu da kuma littafai. Wannan shi ce ni'ima ta addini, dan annabawa sun zo ne dan su nusar da mutane addininsu, su haɗa su alaƙa tsakaninsu da ainihin ubangijinsu, su nuna musu abin da yake halal ne da abin da yake ainihin haramu, su nuna musu abin da yake idan sun aikata shi za su samu rahamar Allah, su nuna musu abin da yake idan ba su aikata shi ba za su haɗu da ainihin fushin Allah ran tashi alƙiyama, har ma a nan duniya duka ake. Sannan kuma ni'ima ta nan duniya ɗin ita ce mulki da Allah ta'ala ba su. In ga ɓangare guda biyu, iz ja'ala fikum anbiya, nan kuma waje alakum muluka. A ganin ni'ima ce ta duniya anan, sai dai ku ne kuke faɗa a ji, ku ne kuke da tasarrufi a cikin al'ummarku. Haka wannan ni'ima ce Allah ta'ala ya muku. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadun minal alamin. Allah ta'ala ya baku abin da bai ba wani ba daga cikin talikai. Daga cikin ni'imomin guda biyu a zamanin ku ba wasu al'umma in ba ku Banu Isra'ila ba da suka samu imanin guda biyu.
Ga manzanni a cikin ku dewa, sannan an sauka muku da littafi na shari'a, sannan kuma masu mulki kuke mulki, ba wasu masu mulki in ba ku ba. Shi sa hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kanat banu Isra'ila tasusumul anbiya, banu Isra'ila sun kasance annabawa ne suke jagorantarsu. Kullama halaka nabiyyun, duk lokacin da wani annabi ya ainihin rasu, khalafahu nabiyyun, wani annabi zai maye mishi. Sai cewa innahu la nabiyya ba'di, sai dai cewa babu wani annabi ni bayana ne. Haka su banu Isra'ila suke su. Kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya, annabawa ne suke jagorantarsu. Kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun, duk lokacin da wani annabi ya rasu, wani annabin kuma sai mai mishi. Daga wannan annabin sai wannan annabi. Da haka annabawa ne kuma sarakuna ne su suke mulki. Shine tasus daga siyasa, suke mulkansu, suke gudanar da al'amuransu na rayuwarsu bayan magana addini, kuma su suke ta ciwo akan harkar ta rayuwa. To ba wanda yake da wannan daga cikin al'umma in ba ku ba. Da haka nan ku tuna irin wannan ni'ima da Allah ta'ala ya muku, ku bi wannan manzo da kuka tabbatar da shi a cikin littafanku da siffan shi da komai nashi. Kaga wannan shine kasan farko na malamai da abin da suka kafa hujja da shi cewa wannan wa anni faddaltukum alal alamin ɗin nan, mana al'alam na zamanin su ake magana, ba dukkan duniya gabaki ɗaya ba. So da a can mun cire al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, inda duk alam ne gabaki ɗaya duka har da al'umman manzon Allah banu Isra'ila sun fi su daraja. Amma sai aka cire da wacce aya da ake magana akan ta, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum. Daka an cire mu a ciki, mun fi su daraja, amma alam na zamanin su, zamanin nan da Annabi Musa yi, zamanin nan da Annabi Isa ya rayu a ciki, banu Isra'ila sun fifici duk wasu al'umma waɗanda suke ba su ba. To wasu kuma daga cikin malamai suka ce wa anni faddaltukum alal alamin, wannan tabdil ɗin innahu tabdil am, sun fifici kowa da kowa, har wannan ma al'umma ɗin. Sai dai suka ce lakin bi wajhin min alwujuh, da wata fuska daga cikin fuskoki, ba fuska ga baki ɗayanta ba. Akwai wata fuska da su wa'annan banu Isra'ila suka fifici dukkan al'umma ga baki ɗaya, har wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wannan kuma shine makhsusun ne bi kasratul anbiya, an keɓance su, an fifita su da dukkan al'umma gabaki ɗaya saboda yawan annaba da suke cikinsu. Sai suka ce wannan al'umma ta manzan Allah ba su da yawan annaba irin yawan annabawan da aka samu a cikin banu Isra'ila. Da haka nan wannan ɓangaren aya ɗin tana nuna cewa banu Isra'ila sun fifici ma har ma al'umma ta manzan Allah a fuska guda ɗaya, shine yawan annabawa. An bincin ko yawan annaba. To sai wancan malamai suka ce a'a, ai manzon Allah shi kadai ya fifici dukkan wayannan annabawan gaba ɗayan su, saboda wayannan annabawan da aka aiko a cikin Isra'ila an aiko su ne zuwa ga al'umma keɓantatta. Shi kuma manzon Allah an aiko shi zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya duka, daga ciki har da su wayannan banu Isra'ila din, su ma sun shiga cikin saƙon manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. So da haka nan banu Isra'ila dai ba su fifici al'umman manzan Allah ba ta kowace irin fuska, saboda manzan Allah na cikinsu. An bayyana wannan ko? Da wancan zance na farko shine raji, cewa annahum fuddilu, cewa banu Isra'ila an fifita su ne ala alami zamanihim, akan talikai na zamaninsu, banda dukkan talikai gabaki ɗaya duka ake. Akan haka aka fifita su ake. An fahimci wannan ko? Akwai wannan babu ne, amma al'umman manzan Allah sun fifice su duka. Da sana ko wasu ayoyi da dama da suka zo a cikin Alƙur'ani banda wannan aya ɗin da suke da ma'ana irin wannan ma'ana ɗin ta wannan aya ɗin akan cewa banu Isra'ila an fifita su akan dukkan alam na zamaninsu. Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwa. Haƙiƙa mun ba banu Isra'ila littafi da hukunci da annabtaka.
Wa razaqnahum min at-tayyibat, sannan muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Wa faddalnahum alal alamin, sannan muka fifita su akan dukkan talikai na zamaninsu. Haka da wayannan abubuwa ne suka fifici al'umma na zamaninsu, talikai na zamaninsu. An ba su alkitab, shine at-taura da injila. An ba su al-hukma, shine hukunci da za su yi a cikin al'ummarsu, wan nubuwata da kuma annabtaka, mana an samu annaba da yawa a cikinsu. Sannan kuma Allah ta'ala ce wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga cikin daɗaɗan abubuwa, muka saukar musu da an almannu wa salwa, an ba su wannan abu. Sannan kuma muka fifita su akan dukkan talikai. Aga shi ma wannan ayin ta yi nuni akan wancan abin da wannan ayin muka karanta take nuni akai. An binci wannan da wancan ayan ma da muka karanta, iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya, lokacin da Allah ta'ala ya sanya annabawa a cikin ku, ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadun min alalamin. Shi ma dai kamar wancan dai, an ba ku abin da ba wani ba daga cikin talikai. Duka dai suna nuna cewa Allah ta'ala ya wa banu Isra'ila gata, gata na sosai, gata na sosai an musu duka. Wannan al'umma ta manzan Allah, bayan manzan Allah daga ya wafati, cewa babu wani annabi bayan shi, wa innahu la nabiyya ba'di, sai aka bar wannan al'umma da malamai. Su ko bayan annabawan sun tafi da manzanninsu, an aiko musu da wasu annabawa kuma. Bayan Annabi Musa, bayan Annabi Isa, an aiko da annabawa a cikin banu Isra'ila. Bayan Annabi Musa ya tafi, an aiko da annaba da suka zo suna tabbatar da abin da yake cikin attaura. Sannan Allah ta'ala sai aiko Annabi Isa, shi ma manzo ne shi, ya tabbatar da abin da yake cikin attaura din da kuma ƙari. Duk an musu wannan. Da haka nan ba a sake su a hannun wasu daga cikin malamansu ba, an ɗora su ne akan annabawa su, amma duk da haka nan sun kangare kuma sun bijire, sun kangare sun bijire duka ake. An bayyana wannan ko? Daga cikin waɗannan ni'imomi da za mu karanta a nan gaba da Allah ya musu, daga cikin gashi nan yawan annabawa, kasratul anbiya. Sannan kuma Allah ta'ala ya sanya sarakuna a cikinsu, shine waja'alahum mulukan, ya sanya musu sarakuna a cikinsu. Sannan kuma zallala alaihimul ghamam, Allah ta'ala ya sanya musu an girgije musu ainihin inuwa. Sannan kuma wa anzala alaihimul manna was salwa, Allah ta'ala ya saukar musu da ainihin yan shila da ainihin darba su ci shi abun haka suka yi. Sannan Allah ta'ala ya saukar musu da alluna na ainihin attaura ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, suna diwa duka ake, da kuma tseratarwar da Allah ta'ala ya musu daga ainihin Fir'aun da mutanen shi. Duk Allah ya musu wannan, yana daga cikin wannan ni'imar da Allah ta'ala ya musu. To wannan shine fifitawan da Allah ta'ala ya musu akan sauran talikai, mana talikai na zamaninsu. Sannan kuma ayoyi da yawa sun nuni akan haka din cewa lalle Allah ta'ala ya fifita su, Allah ta'ala ya musu ni'ima da abubuwa da dama sama da abin da yawa ni'ima ga al'ummar da suke zamaninsu. Sun samu wannan. To daga cikin abin da za mu iya fahimta a wannan aya ɗin ita ma yana mana nuni cewa annahu yajibu ala bani Isra'ila, yana wajaba akan banu Isra'ila an yaskuru ni'matallahi alaihim, su tuna ni'imar da Allah ta'ala musu, fa yaqumu bi shukriha, su tsayu da gode mata. Ashkur a nan shine yin amfani da wannan ni'ima din su bi abin da Allah yake so, wajibi ne gare su. Menene abin da Allah yake so? Abu ne wanda sun sani su da kansu. Su mana ma yin wa'azi ga al'ummomin mushrikai Larabawa, Qurayshawa kafin zuwan manzo din. Sun nuna musu cewa lalle wani manzo zai zo, shine kuma manzo na ƙarshe, za mu haɗa hannu da shi mu yaƙe ku kuna bautan gumaka, ga kuma irin siffan shi. Sun san da wannan. To wannan imani da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam shine shukur, godiya ga ni'imar da Allah ta'ala ya musu. An binci wannan ko? Shine bi an yattabi'u Muhammadan, su bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibin su ne su yi wannan, wajibin su ne su yi wannan duka. Wannan bai daga cikin babun gori, yana daga cikin babi na anin ta'addudun ni'am limunkiriha.
Lissafa ni'imomi da aka maka idan kana inkarin ni'ima ɗin, wannan ya halatta. Ko kuma tunatar da kai don ka ƙara zage damtse akan abin da ake so kai. Ko kuma ka ƙi sauke nauyin da yake kanka, to sai a tuna maka amma kaza, amma kaza, ya dace kai kaza duka. Wannan ba a kira shi gori. Amma ga mutumin da yake inkari, mutumin da yake gani ba abin da aka mishi, mutumin da bai ba da haƙƙin wannan ni'imar da aka mishi ba, to ya dace a tunatar da shi, ya dace a lissafa mishi, ila hankalin shi ya dawo. An bayyana wannan ko? Shi ma hadisi ya tabbata na manzo sallallahu alaihi wasallam Bukhari da Muslim a wannan babin duka, lokacin da aka je aka yi wani rabu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba wasu, amma ya hana mutanen garin Madina. Mutanen garin Madinan sai suka ji a cikin ransu, sai manzo Allah sai ya kira su, sai yake gaya musu irin ni'imar da Allah ta'ala ya mata sanadiyin shi. Alam ajidukum dullalan fa hadakum Allahu bi, ban same ku batattu ba ku, Allah ta'ala ya shiryatar da ku da ni. Ashe ban same ku talakawa ba, Allah ya azurta ku da ni. Ni dai lissafa musu misali kenan ake. Sai manzon Allah ya ce ala tajibu rasulullah, shin ba za ku amsa manzon Allah ba ne? Suka ce Allahu wa rasuluhu aman. Kuma sai ku ce ai kun amshe ni bayan mutane na sun ƙi ni, na hijira zuwa gare ku duka. Suka ce Allahu wa rasuluhu aman, na san kun mun alkhairi, na san kun mun kaza, amma ba ku tuna wannan kyautar da na ba da na tumaki da awakin nan bai kai irin ni'imar da Allah ta'ala ya muku ba saboda ni. Kuna batattu fa, Allah ya shiryatar da ku saboda ni ta sanadiyata. Kuna cikin halin talauci, Allah ta'ala azurta ku sanadiyata. Menene kuma tumaki da awaki dan ban baku ba? Kuma annabi sai ya nuna ni fa ma ban manta ba, ni ma kun mun alkhairi. To amma abin da yake aukuwa shine wanda na ba ba shi ba ne fi soyayya a wajena akan wanda na hana. Wa'annan na ba su ne ina lallashin zuciyarsu, ku kuwa na wakilta imaninku zuwa ga Allah. Na san ba dan wannan ku sa ku ji musulunci ba, kuma ko babu shi za ku zauna a musuluncin duka ake. Wannan matsala sai ya kawo musu wannan babi na ta'addud al-ni'am kenan ko? Ai kamar suna ganin me yasa mun amshe ka, mun wannan lisan hal din su kenan, mun amshe ka, mun baka wuri, jama'an ka sun nisance ka, sannan kuma wannan abu ya zo na gara basa ka ba su ka hana mu. Ba sun faɗa da baki ba ne, amma abin da aikin suke nuna yake na ake dan sun jawo shi ai. To shine manzon Allah sai suke ganin cewa matsala ba abin da ya musu na alkhairi, ya keɓance da alkhairi su ya hana su. To shine manzon Allah yake lissafa musu wa'annan abubuwa din duka, yana musu ƙididdiga na ni'imar da Allah ta'ala sanadiyar shi. Menene kuma wannan duka ake dan su gane, kuma sun gane din. To nan ma Allah ta'ala yayi haka ne yake lissafa wa banu Isra'ila ni'imomin da ya musu, kuma su kansu suna da ni'ima din ake. An binci dan da can an maka ni'ima, yau kuma aka zo za a wa wani, wannan bai hukunta ka ce za ka yi tawaye. Da can an muku ni'ima, an ba ku littafi, an ba ku annaba diwa a cikin ku, sai yau wannan Allah ta'ala ya zaɓi al'ummar Qurayshawa ya fitar da annabi ɗaya a cikin su, kuka ce ku ba ku yarda ba. Ai ba ku kaɗai ba ne bayan Allah kawai, bayan Allah suna da yawa. Haka duk wannan jan hankali ne ai ko? Da haka nan ya dace ku tsayu, wajibinku ne ku tuna wannan ni'ima da Allah ta'ala ya muku, sannan kuma ku gode wannan ni'ima da Allah ɗin ya muku. An fahimci wannan ko? To shi ma abu na gaba da ya kamata mu fahimta dai a cikin ayan nan, cewa bayyanar da cewa anna hazihi ni'ima, walalle wannan ni'ima da Allah ya wa banu Isra'ila, lam ya'ti bi kasbihim wa kaddihim, ba ta zo ba ne ta hanyar su suka nema, ma'ana ba ƙoƙarin su ba ne, ba kuma wahalar su ba ne. Lam ya'ti bi kasbihim wa bi kaddihim, ba nema suka yi ba, ba wahalar su ba ne. Ba yanzu zaka tashi ba ne ka samu jari ka kama shago ka je Lagos ka soka ka zo ka sa da dabara ta kasuwanci.
har ka samu arziki misali kenan ko ka riƙo da asbab, amma su wannan Allah ne ba su shi ake, ba wahalar su ba ne. Ka jiba abin da Allah ta'ala ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, muka azurta su daga daɗaɗan abubuwa. Wannan wahalar su ne aka sako su da manna wasola daga sama, ba sa noma, ba sa komai, ba sa dafa abinci, ba sa ɗora sanwa, tukunya ke kawai zai sauko ne su zauna su ci su wanke hannun su shikenan. Wannan bai daga cikin kasab ɗinsu, bai daga cikin wahalar su, duk Allah ya musu wannan. Haka ma ba su annabawa da Allah ya ba wahalar su ba ne, ba kuma nima suke. Littafi da Allah ya saukar musu duka, hukuncin da Allah ta'ala ba su duka, wannan bai cikin su. Fifita su da Allah ta'ala ya akan sauran al'umman zamanin su ba kasbu ɗinsu ba ne su. Aga ashe kenan ya dace ka gode wa Allah akan wannan, sannan ka yabi wannan shukurin, ka tsayu akan wannan abu. Sannan kuma wala bi irs min aba'i, ba kuma gado suke daga wajen ubanninsu ba, ba gada suka yi, ba gado suka yi. Wa inna ma hiya ni'matu min Allah, lallai ni'ima ce daga wajen Allah alaihim akan su. Ni'ima ce Allah ta'ala ya musu. Zaɓen su Allah ya ba wannan sun fi kowa ba duka ake. Kaga ashe kenan ni'imomin da Allah ta'ala ya mana mu ma a ɗaiɗaikun mu suna da yawa. Ba nema kai ba, ba wahalan kanka ba ne, Allah ya baka wannan abu. Ga sunan da yawa a jikinka. Duk da akwai wasu ni'imomin da yake ka riko da asbabu sannan Allah ta'ala ya baka, amma da yawa ni'imar da Allah ta'ala ya maka ba kasb ɗinka ba ne, ba kaddi ɗinka ba ne, ba kuma gado kai ba. Da yawa suna da su suka fi yawa ma. ‘Yan kaɗan ne wanda ke kayi riko da asbabu, kuma Allah ɗin ya ce kai riko da asbabu, ni'imar shi ce ma ya nuna maka sababi haka riƙa da shi. Shi ma na ni'ima ce. Shi kenan ya cancanta ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka bi ainihin umarnin shi. Naka kai ma kiranka aka yi, yanda aka kira banu Isra'ila su tuna ni'imar da Allah ta'ala ya musu, kai ma Allah ta'ala, kai ma ka tuna ni'imar da Allah ya maka. Kai ma kuma Allah ta'ala ya fifita ka akan wasu daga cikin halittun shi a babuka daban-daban. Kamar yadda wasu ka fifice ka, kai ma ka fifice wasu. In wani ya fi, kai ma ka fi wani. Za ka samu wani, za ka isa samu wannan duka ake. Wata ranar lokaci muna karatu a wajen malamin a cikin muktasar, ana maganan cewa wanke hannu zuwa gwiwa hannu, sai ce ka kafin biman kibin a cikin muktasar, kamar tafin hannu Allah ta'ala sai ya halitta maka shi a nan kafaɗarka, duk ba nan, nan ne kawai a nan, shi ma nan ka wanke shi. Sannan sai ke maganan cewa akwai wani masaki a ƙauyensu, shi ne fi kowa na ƙasa, jin duwawu yake tafiye shi. Wata rana an zo ya je cin kasuwa, sai ya ga kuma wani masakin da ya fi shi, shi kuma mai jan duwawu ɗin kamar murgina ki kamar taya, sai shi ma tsaya ce, almajiri sannu, kai ma ga sadaka. Shi ma zo sadaka ne, ya zo shi ma bara ne fa duka ake. To sai ga wanda ya fi shi. Haka shi kenan in wani ya fi kai ma kafi wani. To sai ka tuna wannan fin da kawa wasu mutane da yawa ga sunan, ni'ima ce Allah ya maka, da ka yi maka umarnin Allah. Ni'ima ce Allah ya maka, wani ya fi ka kai ma kuma kafi wani. Shine cewa anni faddaltukum alal alamin, lalle na fifita ku akan talakai gabaki ɗaya da ake. Da haka wannan ya cancance ku ku bi dokokin Allah. Sannan kuma kar ka ɗauka cewa kai akan ka kai kaɗai Allah ta'ala zai tare duk wani ni'ima ya maka. To wannan shine abin da ya samu banu Isra'ila. Su suna gani ce dai a cikinsu an ba samu annabawa da yawan gaske. To wannan annabin ƙarshen nan ya zanto a cikinsu, kar awa kowa sai su kawai. Duk da ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, suna gani ya musu kaɗan, sun raina ba sa so. Da kuma sai kuma suke hasada da wata al'umma ba ƙuraishiya wadda aka fitar da annabi guda ɗaya tilo a cikinsu. Suka ce ba zai yi ba. Da haka nan su ba za su bi wannan annabin da ya fito daga cikin Ƙuraishawa ba, ba za su bi shi ba su. Kamata ya fito daga cikinsu shi wannan annabi. Kaga wannan hasada ta zo ke. Haka Allah ta'ala shine yake rabon arzikin shi inda ya so, ni'imar shi inda ya so. Ba kai da zaka ga Allah ta'ala kamata ya ka ba wannan ka hana wannan, a'a. Yanda ya maka haka zai wa kowa daga cikin halittun shi.
An bayyana wannan ko? To sannan kuma a dai cikin wannan aya din za mu iya fahimtar cewa inna bani Isra'ila afdalul alam fi zamani, su ne fitan dukkan talikai a cikin zamaninsu. Ba wani wata kabila daga cikin kabilu da suka kai banu Isra'ila daraja, babu su. So da cewa anni faddaltukum alal alam, na fifita ku akan talikai gabaki ɗaya duka ake, babu su. Me yasa? Li'annahum fi zalika alwaqt, su banu Isra'ila a wannan lokaci hum ahlul iman, su ne ma'abota imani. Lizalika kataballahu alaihim an-nasr, daka na Allah ta'ala ya rubuta an nasara akan su, ala adam akan maƙiyansu, duk wani maƙiyansu bai nasara akan su. Bisa Allah ta'ala yake ce musu udkhulul ardal muqaddasa allati kataballahu lakum, ku shiga cikin ƙasa mai tsarki wadda Allah ta'ala ya kaddara ta gare ku. Wannan al'ardu al-muqaddasa din ita ce Falastin. Allah ta'ala ya ba su ainihin ita. Allah ta'ala ya kaddara musu shiga cikin wannan ƙasa ta Falastin din a wancan lokaci, a zamanin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Saboda mene? Saboda su ne a wannan lokaci bayan Allah na gari. Dan bayan Allah na gari su ne Allah ta'ala yake ba su nasara akan maƙiyansu. Kamar da Allah ta'ala ya faɗa yake cewa laqad katabna fi zabur min ba'di zikr. Haƙiƙa mun rubuta, mun ƙaddara, mun rubuta a cikin zabura bayan ambato cewa annal arda yarisuha ibadiyas salihun, lalle ƙasa bayina na kirki sun za su gaje ta. Innal arda lillah yurisuha man yasha min ibadi, lalle ƙasa dukkan ta na Allah ne, yana gadar da ita ga bayansa na kirki. Kaga ashe kenan samun ainihin tamkini a bayan ƙasa sai an yi aiki, sai a barwa Allah sura ne. Ma duk wata hanya da zamu bi don mu samu tamkini a bayan ƙasa, mu samu nasara akan maƙiyanmu, ban bi hanyar Allah ba, ba za mu same ta ba har abada. Kaga a wancan lokaci banu Isra'ila, bayan Allah ta'ala ya halakar da wanda ya halakar daga cikinsu, ya tsayartar da wanda suka tsira tare da Annabi Musa, Allah ta'ala sai tabbatar da su a bayan ƙasa, ya ba su nasara akan maƙiyansu. Kaga Allah gani yanda Allah ta'ala ya kada Fir'auna suna gani, su kuma Allah ya tsiratar da su daga halaka da abubuwa daban-daban duka. Da haka idan muna buƙatar mu dawo da girmanmu da darajarmu da mutuncinmu, mu riƙe addinin Allah. Allah ta'ala zai ba mu duk abin da muke buƙata. Wani ma Allah ta'ala yana daga cikin abin da ya tunatar da banu Isra'ila ɗin. In kuna tunanin mulkin ku ne zai gushe, in kuna tunanin abin duniya da kuke samu zai gushe, ai da can kuna cikin ƙasƙanci a wajen Fir'auna, mulki baya hannu, kuna cikin talauci. Allah ta'ala ya tsamar da ku bayan kun imani, ya ba ku ainihin annabtaka, sannan ya ba ku mulki, ya ba ku kuma littafi, ya ba ku ainihin hukunci, sannan ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa. Amma daga baya da kuka an butulce, duk wannan abu sai kuka rasa shi, kuka zanto jemage, kowa ƙin ku yake, ba mai son ku duka. Haka ne kuka zanto. An bayanci wannan ko? Da haka Allah ta'ala ya sanya gadon ƙasa ga ainihin bayin shi na kirki. Walaƙar katabna fi zabur min ba'd zikr anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun innal arda lillah yurisuha man yasha min ibadihi. Sai wannan gadon ƙasa ɗin nan Allah ta'ala ya san shiga bayan shi na kirki. Sai malamai suka kawo ƙa'idan cewa ma ulliqa bi wasfin fa innahu yujadu bi wujudihi wa yantafi bi intifa'ihi. Duk wani hukunci da aka rataya da wata sifa, to in an samu wannan sifa ɗin, hukuncin zai samu. Sannan kuma hukunci kan kori in babu wannan sifa ɗin. Daka idan mun zanto mutanen kirki, Allah ta'ala zai rubuta mana tamkini a bayan ƙasa, sannan kuma zai ba mu nasara akan maƙiyanmu. In ba mu zanto mutanen kirki ba, to har abada muna nan. Shine dai kamata kunu yalla alaikum, yanda kuke hakan ake naɗa muku shugabanni. In kun zanto mutanen kirki, sai Allah ta'ala ya ba ku tamkini a bayan ƙasa, kuma ya ba ku nasara kan maƙiyanku. In kun zanto mutanen banza, Sai Allah ta'ala ya ɗora mutanen banza a kawukan. Shine ma ulliqa bi wasfin fa innahu yujadu bi wujudihi wa yantafi bi intifa'ihi. Daka an rataya tamkini a bayan ƙasa, gado a bayan ƙasa, da siffan cewa waɗanda za su yi wannan gado ɗin sai sun zanto bayan Allah na kirki, sai Allah ya ba su. To kuma idan kuka bi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ta'ala zai dawo muku da wannan tamkinin naku, da wannan arzikin da ya azurta ku da shi, za ku samu wannan abu, za ku same shi. Ma in ba ku bi shi ba, za ku zo na cikin ƙasƙanci da nadama da kuma rinjaye maƙiyanku a kanku. Shine hadisin manzo Allah da yake cewa iza tabayatum bil ina wa akhadhtum aznab al baqar wa raditum biz zar wa taraktum al jihada sallallahu alaikum az-zil la yanzi'uhu ankum hatta tarju ila dinikum. Idan kuma kuna cinikin ina, shine ciniki, kasuwanci, neman kuɗi ta hanyar haram, kuka koma kuna kiwon dabbobi, ku yanka dabbobin ku ci, kuka yadda da noma, ku noma abinci ku ci, kuka bar jihadi ta kowace irin fuska, Allah ta'ala zai rinjayar da maƙiyanku a kanku da ƙasƙanci a kawukanku. Sannan kuma Allah ba zai cire wannan ƙasƙanci a kawukanku ba sai kun kuma zuwa ga addininku, sai ku riko da addininku, sannan Allah ya ba ku wannan. Haka Allah yake. To duk lokacin da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka bar addininsu, Allah zai ɗora ƙasƙanci a kansu, kamar yadda Allah ta'ala ɗora ƙasƙanci ga banu Isra'ila. Ƙasar ma da suke zaune a cikin Falasɗin ƙwata suka yi, sa musu aka yi, ai ba su da shi. Sun samu kisa sosai a wajen Hitler, sannan sun samu ƙiyayya sosai a garin Ingila, sannan aka samu wannan ƙasa aka dawo da su cikin ƙasa ɗin da ake makaskanta ne su. Sai ya zanto inda makaskanta ɗin, sai kuma suka zanto mu wanda muka bar addinin mu, suka koma kuma suka ɗori a kawukan mu musulmi, suka ɗori a kawukan mu, so da ba mu siffantu da siffa ta salihantaka ba. Da haka Allah ta'ala ba zai mu wannan ba, sai mun gyara, sannan Allah ta'ala ya ɗora mu a kansu in mun samu wannan. Sannan abu na gaba za mu fahimta dai a cikin wannan aya ɗin cewa annallah iza faddala ahadan, idan Allah ta'ala ya fifita wani daga cikinmu bi ilmin aw malin aw jahin, ya fifita ɗaya daga cikinmu da ilimi ko da dukiya ko da wani matsayi, fa inna zalika minan ni'ami al'azima, suna daga cikin ni'ima masu girman gaske. Da ni'ima Allah suna da yawa. Wani zaka tadda shi duk ukun na Allah ya bashi, ga shi na da ilimi, ga dukiya, kuma Allah ya bashi muƙami, mai mulki ne shi, duk ya haɗa ukun. Wani ɗaya Allah ya bashi a cikin ukun na duka ni'ima ce. Idan Allah ta baka ilimi ni'ima ne, in ya baka dukiya ni'ima ne, in ya baka matsayi ni'ima ne. Sannan kuma kai amfani da wannan ni'ima din zuwa ga abin da Allah yake so. Ni'imar ilimi, karantar da shi da aiki da shi, shi ne abin da Allah ke buƙata gare ka. Ni'ima ta dukiya, sarrafa ta zuwa ga inda Allah ta'ala yake so. Ka zanto daga cikin bayan Allah na kirki, ibadur Rahman alladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Sannan suna neman arziki ne ta inda Allah ta'ala yake so a nema, ta hanyar halal. Shi ma dukiya ce wani. In wani mukami Allah ta'ala ya baka, ka aiwatar da shi, kai adalci a cikin shi, duk shi ma wannan ni'ima ne. Kaga su banu Isra'ila duk wa'annan Allah ta'ala ya ba su, ya ba su ilimi. Ya ba su arziki, ya ba su mulki, duk sun samu wannan duka. An ba su littafi, an ba su annabtaka, annubuwa, alhukma wan nubuwa, duk an ba su wannan. Sannan an ba su mulki, almuluk, duka an ba su wannan. Ka gani ma ce mai girman gaske. An fahimci wannan ko? Sannan Allah sai ya tambaye ka. Sannan idan aka ce dukiya, kowa daga cikinmu Allah ta'ala mishi ni'ima ta dukiya gwargwadon abin da Allah ya kaddara zai samu. Dan kana ci kana sha, kana biyan sashin bukatunka. In ma kana kallon mai kuɗin gaske can Manyan masu kuɗin nan su ma akwai abin da kuɗin su ya kasa saida musu, suna harin su ma har yanzu suna nema. Kaka ce ai kai akwai abin da yake ka kasa yi, baka da gidan kanka, kuɗin haya na gagaran ka, wani lokaci da za ka samu. Shi ma mai kuɗin shi ma ka yake, shi ma akwai abin da ke gagaran shi, shi ma yana da wannan. Sannan kuma a cikin ayar har ila yau dai za mu iya fahimtar cewa tafadulun nas, mutane sun fifici juna. Sannan kuma wa'annan nasu darajatu, mutane daraja daban-daban ne, wani ya fi wani a kowane fanni. Babu yanda za a yi a ce kafin mutum duka 100%, wani ya fi wani. Haka Allah ta'ala ya tsara mu. Hatta manzanni ma abu ne sananne gare mu, wasu daga cikin sun fifici wasu. Ina sa tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, wa'incan manzanni mun fifita sashin su akan sashi, wasu sun fi wasu daraja duka. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, mun fifita sashin annaba akan wasu. In har annabawa wasu sun fi wasu daraja, to ina ga mu misali kenan ake. To nan malamai suka ce an kawo wannan ne domin a nuna mana cewa a cire hasada a cikin zukatanmu, kuma ka gane cewa fa ba kai kaɗai ba ne bawan Allah. Wannan shine abin da kai banu Isra'ila suka halaka. Su suna ganin su ne kaɗai bayan Allah, su ne kaɗai masoya Allah. Har suka ɗauka su. Da haka nan Allah ta'ala karyewa wani mutum daga cikin halittun shi wata ni'ima, in ma zai yi ni'ima din to ƙasa da nasu, ba sai dai a yi sama da nasu ba su, ko kuma sai yanda suke so. To wannan ciwo ne na hasada wanda ke a gaba za a zo da magana. Hasada ta kai su iman da annabi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ciwo din yana cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ce ba wanda Allah zai wa ni'ima sai kai kadai kawai, kaman kai ne kadai bawan Allah. Wannan kuskure mai girman gaske. A babin ilimi za a samu wanda ya fika, a babin dukiya za a samu wanda ya fika, a babin muƙami za a samu wanda ya fika. Dole sai an samu wannan, dole sai an samu wannan duka. To wannan shi ya kai su zuwa ga ainihin halaka, su banu Isra'ila ɗin. An fahimci wannan ko? To wannan shine abin da ya kai su. An yi kira, an yi kira, sun ƙi amsa. To daga nan kuma sai ƙyacewa. Allah zai alaƙanta wancan kira da ya musu na kwaɗaitar da su ni'imar Allah da kuma tsoratar da su azabar Allah in ba su cika ba. Nan kuma za a tunatar da su cewa kar su ɗauka a cikinsu akwai annabawa, ila wasu daga cikinsu ma jikokin annabawa ne su. Babu wani annabi da zai iya amfana musu wani abu a wajen Allah in ba su imani ba da wannan annabin ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine Allah ta'ala ke cewa wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
To Allah ta'ala sai yake cewa wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta ainihin sakawa wata rai da wani abu ba, wala yuqbal minha shafa'atun, sannan ba za a anshi ceto daga wajen wata rai ba akan wata rai da ta saba Allah, wala yu'khadhu minha adlun, sannan ba za a riƙi canji daga gare su ba. Ce wannan ya ce to gani amun azaba a madadin wancan, ba za a yi hakan nan ba. Wala hum yunsaru, sannan kuma ba za a taimake su ba, wani wanda zai taimake su. A ka kalla wannan ayar tana da gabai guda huɗu. Na farko, wata rai ba za ta saka wata rai da wani abu ba. Na biyu, ba za a amshi ceto ba. Na uku, ba magana amsan fansa. Na huɗu, ba wanda zai taimaka musu. Gabai guda huɗu ke. To shi na nan Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala yake cewa a ɗafa tahzir ala taskir, Allah ta'ala ya yi adafin tsawatarwa akan tunatarwa. Da can tunatarwa ne, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, Tunatarwa, ana tunatar da su ni'imomin da aka musu, su ma suna da kansu da harsunansu da zukatansu. To nan sai Allah ta'ala ya goya ba da tunatarwa ba, da kuma ainihin tsawatarwa da gargaɗin azaba, saboda an yi kira, an yi kira, an yi kira, sun ƙiji, sun ƙi yadda. Fa innahu, yanda al'amarin yake shine, lamma zakkarhum bin ni'ima, lokacin da Allah ta'ala ya tunatar da su da ni'ima, wa khassa tafdili, balle ma fifita su da Allah yayi alal alamin akan talikan zamanin su, wa kana zalika man sha'u gururi, wannan kuma shine mafarar ruduwar su, bi annahu tafdilun zati, fifita wannan zati, wannan shi ya ruɗe su da irin matsayin da suke da shi. Akwai annabawa a cikinsu, an ba su littafai, sannan kuma Allah ta'ala fifita su da nau'o'i na arziki. To wannan sai ya rudar da su, suna ganin wannan fifitawa ne na zatinsu, mana sun fi kowane irin ɗan adam daraja. Fatawahham, sai suka ruɗi cewa annan taksira fil amal as-salih, idan ma sun ƙi aikata wani aiki na kirki ba su yi ba, wancan umarce umarce da Allah ta'ala ya ba su, su tsaye da sallah, su bi manzan Allah, su yi kaza, su yi kaza, la yadurru, wannan abin ba zai cutar da su ba, saboda suna da annaba a cikin su, wasu daga jikokin annabawa ne su, annabawa da yawa suke cikin su, wani ma dan uwan annabi ne shi, wani jikan annabi ne shi. To wannan su yi suna ganin tabdil ne na ani azzati, zatin jikin su ke daraja su. Da haka koda ba su yi aiki ba, ba zai cutar da su ba. Sai dai a cikinsu sun haɗa dangantaka da annabawa da manzanni, sun haɗa dangantaka da bayan Allah. Ƙalla ka samu a cikinsu wanda bai haɗa dangantaka da wani annabi daga cikin annabawa ba, to da akwai annabawa da yawa a cikinsu. Da haka ko a yanzu ba su yi imani da wannan manzan ba, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru duka ake. Kaga wannan shine aqida, yanda Yahudu suke da wannan fahimta, haka nan ma Nasara suke da wannan fahimta din. Ba an yi Good Friday ba? Ai Good Friday ɗin nan da suke magana akai, Annabi Isa alayhi salatu wassalam ya mutu ne dan zunubansu. Da haka yanzu ba su da wani aibi, suna mutuwa su je aljanna abinsu. Duk abin da suka yi ya riga ya ɗauke musu, ya riga ya ɗauke musu Annabi Isa ɗin. Shine Good Friday ke. Sannan sai kuma Easter Monday da za su shine lokacin da Annabi Isa bayan kwana uku, ran Juma'a aka rataye shi, Asabar, Lahadi, kwana uku sai ya tashi ranar Litinin, sai aka yi murna a wannan rana ɗin. Da aka duk zunubansu babu su shi yanzu. Da aka ko da ba su imani da anin manzo ba sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu a kansu, haka suka ɗauka su. To shine Allah ta'ala yake cin wattaqu yawman, ku samu kariya, ku samu garkuwa da za ku kare kawukanku ga wani yini. Sai kawo shi na kira, wani irin yini. Ai ma'ana wa hadharu yawman, ku yi taka tsantsan daga wani yini, au wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini. Wasu malamai suka ce a cikin wannan wattaqu yawman akwai idmar, akwai abin da aka ɓoye ba a bayyana da shi. Ai abin da ake nufi da shi kenan wattaqu azaba yawmin, ku ji tsoron azaban wani yini, ku ji tsoron azabar wani yini. Ma'ana wal maqsud, abin da ake nufi min ittika'il yawm, na jin tsoron wannan yini din shine al khawf, jin tsoron min ahwalihi, na tsorace tsoracen wannan yini din, abin da zai auku a cikin shi. Tun a cikin kabari za ku fara ganin abin da zai auku a ciki na wannan yini din, za ku gan shi. Da haka nan ku ji tsoro wa azaimi, da manya-manyan al'amura za su faru a cikin wannan yini din. Don a wannan yinin hatta Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Isa alaihi salatu wasalam da sauran annaba da aka aiko a cikin ku, wannan farfajin tashin alkiyama na wannan yini din, su ma suna cewa nafsi nafsi. In kuna tunanin kuna da alaka da su ta fuskan zumunci ko abin da ya kama da wannan, ba za su iya rata muku komai ba a wannan yini din, sai kun yi aiki tukuna ake, sai kun yi aiki tukuna ake.
An bayyana wannan ko? Shine Allah ta'ala da yake ƙara tunatar da su, fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al lana shiba. Ta yaya za ku samu ainihin kariya da wuƙaya in kun kafirce wa Allah ga wannan yinin, wanda yake a wannan yinin za ka tadda yara ƙanana sun yi furfura, wanda suka mutu suna yaranta, suna ƙanana, 'yan shekaru 7, 'yan shekaru 5, 'yan shekaru kaza, sun yi furfura tare da su. Duk mutumin da ya mutu ya kafirce wa Allah, bai bi dokokin Allah ba, ba zai samu kariya ba daga tsoron wannan yini din. Shine wa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al lubdana shi. Wa kaifa tattaquna, ta yaya za ku samu kariya daga ani ahwal, tsorace tsoracen wannan yini in kun kafirce wa Allah? Daga babu yanda za a yi ku samu kariya. Kariyar ku shine da kun yi aiki tun a nan duniya tukuna ake, sai kun yi aiki tukuna ake, shine za ku samu wannan. Sannan a dai wannan yini ne Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nas taqu rabbakum, ya ku mutane ku tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, ku tsoron wani irin yini, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun an walidihi wala mauludun ko huwa jazin an waladihi shay'a, An walidihi shay'a.
عن والده.
Yanda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wakshaw yawman, ku ji tsoron wani irin yini, la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Wanda yake ainihin uba ba zai iya ba ɗan shi kariya ba, ko shi ɗa da aka haifa ba zai iya saka an uban shi da wani abu ba, ba zai iya wannan ba duka ake. Didi a wannan yini ake magana ake. Shi ne yake magana wattaqu yawman, mana ittakhazu wiqaya, ku riƙi kariya min hazal yawm, daga wannan yini din, bil istidad lahu, da tattali gare shi, bi da'atillah, da yi wa Allah da'a din. In babu wa Allah da'a, babu yanda za ku samu wannan kariya din. Dole sai kun samu wannan kariya. An fahimci wannan ko? To sai mu tsaya nan kenan insha Allah, zuwa gobe sai mu dora akai.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi, ya ƙara lafiya da nisan kwana da albarkar rayuwa. Mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Don Allah malam, ina neman fatawa ne akan kunna speaker idan ana tahajjud. Wato mun kasance muna kunna speaker idan za mu yi tahajjud, amma maƙotan masallaci sun yi mana ƙorafi cewa ƙaran yana hana su bacci. To malam, yaya za mu yi?
Ya ce wannan ai gaskiya ne, daidai ne misali kenan akai, sai da nafila kuke yi, su kuma suna so su yi bacci. Kamata yi ku rage laspikan ku ji yadda kanku a masallacin kawai masu ji masallacin, kada ku takura makwabtan masu yin bacci. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbata, ya fito cikin dare ya tada sayyidina Abubakar Siddiq yana sallan dare, murin shi ta yi ƙasa. Ya wuce ta da Sayyidina Umar, murin shi ta daga ta yi sama. Da gare wa suka tadda manzo sallallahu alaihi wasallam a majalisin shi, sai manzo Allah yake cewa sayyidina Abubakar, ka dan daga muryarka, kai kuma Umar ka dan yi ƙasa da muryarka. Sannan kuma manzo Allah ya ce idan shigo cikin ɗaki cikin dare zai yi sallama, ba zai farka da mai bacci ba, kuma zai jiyar da wanda idan shi ke bi. Haka kowane an so ba shi haƙƙin shi. Da haka wayannan da suka zo masallaci za su yi sallah suna da ra'ayin sallah ɗin. Waɗannan masu kwanci a cikin gida sun zaɓa su kwanta su yi sallah su, ila ma sun yi tarawihin su, sun gama kayan su duka ake. Da haka sai ku rage laspikan ku daidai jin ku a masallaci, kar ku buɗe ta kuna takura maƙwabtanku. In ko ba ku yi hakan nan ba, zai zanto sallar kuke yi ku musu ne, dan ladan kuka samu su za a ba, don ku cutar da su duka ake. Da haka nan a rage laspika ɗin daidai yadda za ku ji a masallacin ku kai ko?
Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya ci gaba da tsare mana ku da tsarewarsa, ya ƙara muku lafiya da sabati, ya ci gaba da amfanar da al'umma daga ilimin ku mai albarka. Malam, shin menene fahimtar ku game da sallar mutumin da ya sami limami yana cikin jam'insa na isha'i, sai shi wannan mutumin ya ja gefe da niyyar yin sallar magariba shi kaɗai, ko kuma ma ya samu wasu masu matsala irin tasa, sai suka ƙirƙiri wani jam'i a bayan jam'in liman? Shin muna iya cewa hadithin iza uqimatis sala fala salata illa al-maktuba zai zama sababin rashin ingancin sallar su?
Eh, haka ne. Dama hadisin tsallan cewa za ku qimati salatu fala salata illa maktuba. Idan an tada iqamar sallah, sallan da liman zai yi na masallacin da yake ratibi, Ba a daka wata sallah ba sai sallar wannan liman ake buƙata. Da ya zanto kun zo masallaci kun tada liman ko kuma kun rasa sallan ba kuma magariba ba, sannan kuma liman zai sallar isha'i, dai can wani guri ku yi sallar magariba ku. Amma in a cikin masallacin ne liman ko a harabin liman yana sallar isha'i kuma kuna magariba, ba ku da wannan sallah ko da kun yi ta, babu wannan sallah ɗin. Da haka ba a yadda a sali limamai guda biyu a masallaci guda ɗaya ba, ba da hakan nan. An fahimci wannan ko? Ba da hakan nan. Da haka nan duk sallan da liman yake, in dai masallacin limamin ratibi ne shi, ba irin masallacin kasuwa ba ko na kan hanya. In na kan hanya ne ana yin jam'i da yawa a cikin masallaci. Ko shi ma in dai ana jam'i a nan, kar ku zo ku fara na ku bi su a yi tare da kai, aga an haɗa ke. Amma idan ya zanto limami ratibi yana masallaci ya tada iqaman sallan farilla, to ba a yi da sallan farilla ba ko ta sallah ta daban in ba sallar shi ba. Idan an yi wata sallah ta daban ba tashi ba, wannan sallah din dole sai kun sake duka ake. An bincike idan kuma tana da fahimtar cewa salatul khilafun niyya, duk da an yi saban tsakanin masu wannan fahimta daga cikin malamai, suna buƙatar in za a yi salatul khilafi ne a samu adadin raku'in sun zanto ɗaya. A ga magariba da isha'i adadin raku'in sun zanto daban-daban duka, amma wasu na ganin cewa za a iya yi, za a iya yi. Wannan shine mazhaba ta Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sai kuma malamai suka biyo baya daga cikin su sun goyi bayan haka kamar Sheikh bin Baz da Sheikh Albani, suna za a iya bi, yana isha'i kai kana magaribarka. Idan aka yi sallar magariba kai cika raka'a ukun ka, kana da zaɓi biyu. Zaɓin farko, ko dai ka zauna bayan ka raka'a ukun ka, ka jira mai kawo raka'a ɗaya shi ta isha'i ya gama ya zauna ta yayi sallama, kai ma ka yi sallama, sannan sai ka miƙe ka samu wasu ku sallar isha'i tare, ko maka sallar isha'i kai kaɗai kayanka, don ka fita daga wancan hadisi idza uqimatis salatu fala salata illa maktuba. Ko kuma idan aka yi raka'a uku din, to a nan sai kai niyyar ka bar bin liman, sai kai tayya, sai kai sallama abinka. In kai sallama abinka, kana iya kuma miƙewa kai kabbara ka bi liman raka'a ɗaya ta rage ta sallar isha'i duka ake. In ka duba cikin Majmu' Sharh Muhazzab na Imam Nawawi, ya zo da do'in nan bayanai shafuka da dama ya kawo ƙarshen hadisi Mu'azu radiyallahu anhu, ya zo da wannan duka ake. An fahimci wannan? Amma wasu daga cikin malamai sun yadda ana salatul khilafin niyya, amma ba a yadda a yi sallan da take da bambancin adadin raka'o'i ba. Ba su yadda tsakanin magariba da isha'i ba, ko sallar asuba da sallah daban. An fahimci wannan ko? Sun fahimci haka. Amma Imam Shafi wannan shine fahimtar shi, ya ce shi ana yi duka ake. An fahimci wannan ko? Zaka nan duk kuma an kawo wannan ne saboda kai da ka zo kai sallah a masallacin da Imam da yake ratibi yana sallan farilla, kai kuma ka kafa kai ma sallan farillan ka ta daban, ko da nafila ce yana yi kai ma kana yi, babu wannan sallan tare da kai. So da wancan hadisin ko?
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam imani da ikhlasi. Malam, shin yaya ake so tsayin kabari ya kasance? Saboda na ga wasu sukan yi siminti a kabari, wasu kuma suna sanya signboard su rubuta watan bature a jiki.
Ba dai tsayi ba, sai da ce ila ko tudun shi ko? In tsayi ne ai mutum ya danganta tsakanin mutum zuwa mutum tsawon kabarin ko? Ya danganta misali kenan, ai auna ake, sai dai ila ko doron shi misali kenan. Misali ya ce kai wuce ainihin kamu guda, in ma zai wuce kaɗan misali kenan, kai wuce wannan kamu guda tudun shi. In ya wuce kuma Allah ce aje a daidaita shi, in ya wuce ya wuce iyaka duka, a daidaita shi kuma kamu guda ɗin duka. Ba a so ya tudu ya wuce iyaka. In ma zai wuce wannan kamu guda ɗin, to wuce ɗan kaɗan, kada ya wuce da yawa. Haka ne ake ba shi ta ba buƙata a ƙara wata ƙasa sama da ƙasar da aka haƙo daga cikin kabari ɗin, ba buƙata. Wannan gine-ginen da ake duk wannan bai halatta ba, a saɓanin sunna ne wannan abu. Ballantana kafa wasu alluna da ake da sunan rubuta sunan mamacin da ya mutu a jikin shi, duk wannan kuskure ne duka ake. Da haka nan bai kamata a dinga yin su ba ko?
Na'am. Wannan ke cewa assalamu alaikum, dan Allah malam, menene hukuncin yin zaman tahiya ba tare da yin salati ga annabi ba a cikin sallar nafila ko farilla?
Eh, salati ga ani manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah an yi saɓani a kai tsakanin malamai. Ko suna ganin sunna ne, in baka yi ba sallan ka tayi. Manzo Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala shi yana ganin idan mutum yayi sallah bai wa ainihin manzon Allah salati a cikin bai da sallah shi. Manzo Imamu Shafi'i kenan. An fahimci wannan ko? Amma da rajin zance yin salati a cikin tahiyya a cikin sallah sunna ce mai ƙarfin gaske. Akwai buƙatar lalle ke a ciki. So da wancan hadisi na manzon Allah, suka ce manzon Allah, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alayka, fa kaifa nusalli alayka fi salatina idza sallaina alayka fi salatina, ya zama maka anin salati in zama maka salati a cikin sallan mu. To suke ganin cewa lalle ana yin salati a sallah kuma to wajibi ne shi ake. Amma na a nan ba manzon Allah ba ne ya faɗa, Tambaya suka wa manzo Allah, manzo Allah ba su ani amsa. Da sai ake ganin suna ce muakkada yin salati ne a cikin sallah din. Amma duk da haka nan dai lalle kai sallah a ciki, kuma Allah salati a ciki dan ƙara samun lada da kuma falalan salati inda a cikin sallah din. Amma ba maganin sallah ta ɓaci in ba a yi salatin ba. Sallan ta yi, sai dai an samu ragowar lada, wanda Allah ma ya zanto an samu zargi dan an ce suna ce muakkada, dan abun zargi ce. Mutumin suna mai ƙarfi za a yi zargin shi, wasu ma suna gani akwai laifi a kan shi. Allahu alam ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.